A ɗazu-ɗazun nan ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo, wato Honorable Aminu Sa'adu Ungogo, Allah ya yi masa cikawa. Shi dai wannan ɗan majalisa shine ciyaman na kwamiti na kasafin harkokin kuɗaɗe na majalisar dokokin jihar Kano.
To bayan shi akwai wanda ya rasu ne ko shi kaɗai ne ya rasu?
Bayan shi akwai Honorable Aliyu Daneji, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar wato birni da kewaye, wanda shi ma Allah ya wa cikawa ɗazu-ɗazun nan.
Kamar menene makasudin rasuwar tasu ne, rashin lafiya ne ko menene?
Shi Honorable Ungogo muna tare da shi a ofis a ɗazu a farfajiyar zauren majalisar dokokin jihar Kano a lokacin da yake tsaka da aiki. Kasan kwanan nan aka gama sauraron rahotanni na kasafin kuɗi, to har yanzu ana kan wannan aikin. Ya fito yana alwala sai ya ɗan zame, to tun da ya zame daga nan aka ɗauke shi aka rankaya da shi asibiti. A nan ne dai ya ce gagarin kuɗin.
Shi kuma ɗayan ɗan majalisar fa?
Shi kuma ɗan majalisa Aliyu Daneji, Honorable mai wakiltar ƙaramar hukumar Municipal, ya ji rasuwar ɗan uwansa Honorable Ungogo, kuma abinda har yanzu ba mu iya fahimta ba shine wannan razanar da kuma abin da ya zo a tsakani shine yi sanadiyar a rasa ransa. So dukansu dai kamar yadda addinin musulunci ya tsara, kowanne a gurare daban-daban yanzu ana ta shirye-shiryen yadda za a suturta su domin a yi musu jana'iza.
Ganin wannan rasuwa ce ta faru ta bazata a wannan majalisa, yaya ne majalisa yake yanzu, sifika da sauran abokan aiki?
Gaskiya Malam Yusuf, yanayi ne na alhini, yanayi ne na kaduwa, domin dukkaninmu dama muna tare yayin da wannan labari mai sosa rai mai jijjiga jiki ya zo mana gabaki ɗaya muka rankaya, kama daga shi shugaban majalisar dokoki da mataimakinsa da majority leader da manya-manyan jigajigai ko kuma in ce kusoshin majalisa da kuma ma'aikata, gaba ɗaya muka rankaya asibiti, kuma daga nan aka ɗau hanya zuwa garin Ungogo domin a gudanar da waccan jana'iza. Kwatsam a daidai lokacin da ake tafiya can sai rasuwar shi ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar municipal ta zo mana. Wannan shine halin da ake ciki ƙwarai da gaske.
DW Hausa, Hausa, Hausa.